Eagle 24, garkuwar al'umma.
CBN ya raba lambobin da za a yi ƙarar bankunan da ba sa saka kuɗi a ATM. A jihar Kano, 'yan kasuwa sun yi alƙunutu kan rashin wutar lantarki. Daga fagen wasanni, za ku ji cewa Real Madrid na son ɗaukar ɗan wasan Liverpool. Daga ƙetare, za ku ji cewa an fara yunƙurin tsige shugaban ƙasar Koriya ta Kudu. Haka za ku ji cewa lauyoyin Trump sun nemi a soke hukuncin ɗaurin da ke kan shugaban. Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna Alhamis, 5 ga watan Disambar shekarar 2024, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Jumada Sani na shekarar 1446. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Bilkisu Yahaya Ibrahim. Babban Bankin Najeriya CBN ya bayar da lambobin waya da imel domin mutane su riƙa bayar da rahotannin matsalolin da suka shafi ƙarancin kuɗi a na'urar ATM. Matakin, wanda aka sanar a ranar 29 ga watan Nuwamba, yana da nufin inganta samun kuɗi da tabbatar da zagayawar kuɗi a hannun jama'a. CBN ya ce hakan zai ƙarfafa alaƙa tsakaninsu da kwastomomi ta hanyar bayar da rahotannin matsaloli tare da bayanai kamar sunan asusu, sunan banki, adadin kuɗi da lokacin da abin ya faru. Ana iya aika rahoto zuwa ofishin CBN na kowace jiha da matsalar ta faru ko ta hanyar imel. CBN ya ce waɗannan matakan za su taimaka wajen magance matsalar rashin kuɗi da inganta yanayinsu a faɗin Najeriya. Ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa a jihar Kano sun yi sallah da addu'o'in neman ɗauki daga Allah bayan shafe kwana 70 ba a samun wutar lantarki. Rukunin masana'antun da ke Dakata a jihar Kano sun yi Allah wadai da rashin wutar lantarkin. Ana hasashen lamarin ya shafa baya ga asarar miliyoyin kuɗaɗe. A wasu yankunan a jihar Kano ana fama da rashin wutar lantarkin tun kafin lokacin da wutar lantarkin ta katse a ƙasa baki ɗaya. Daga fagen wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na son ɗaukar ɗan wasan Liverpool da Ingila Trent Alexander-Arnold mai shekara 26 a matsayin kyauta, kamar yadda jaridar Telegraph ta rawaito. Ita kuwa ƙungiyar Arsenal da Chelsea da Liverpool da kuma Tottenham na cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan gefe na ƙasar Sifaniya Nico Williams mai shekara 22, inda ita kuma Liverpool na shirin miƙa fam miliyan 91 kan ɗan wasa na biyu a cikin watan Janairu. Ɗan wasan mai suna Bournemouth Williams mai shekara 21 da kuma ɗan wasan tsakiya na Real Sociedad Martin Zubimendi mai shekara 25, kamar yadda jaridar Teamtalk ta rawaito. Inda ita ma Liverpool na shirin miƙa fam miliyan 91 kan ɗan wasan na baya Bournemouth Milos Kerkez mai shekara 21 da kuma ɗan wasan tsakiya na Real Sociedad Martin Zubimendi mai shekara 25, kamar yadda jaridar Teamtalk ta rawaito. Kuna sauraron labaran ne daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Za ku iya sauraron mu a shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24 TV, Instagram Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, Facebook Eagle Radio and TV. Za ku iya tura mana da saƙonnin ra'ayoyinku a kan lambar mu ta WhatsApp 09012549326. Za ku iya kiran mu kai tsaye a kan lambar mu 07037858188.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa. Jam'iyyun hamayya a ƙasar Koriya ta Kudu sun gabatar da ƙudurin tsige shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol bayan da ya yi yunƙurin kafa dokar soji a ƙasar. Mr. Yoon ya janye ƙudurin ne bayan 'yan majalisar dokokin sun kaɗa ƙuri'un daƙile matakin. Ƙungiyoyin ƙwadago har da jam'iyyar Mr. Yoon kira gare shi da ya yi murabus. Wani ɗan majalisar na babbar jam'iyyar hamayya ta Democratic Party, Kim Yong-jo, ya ce jam'iyyarsu za ta kare al'ummar ƙasar har sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Ya roƙi 'yan majalisar da su goyi bayan jam'iyyar kuma su taimaka wajen kare Jamhuriyar Koriya.
Lauyoyin da ke kare Donald Trump sun miƙa buƙata a hukumance da a soke hukuncin da ke kan shugaban na Amurka mai jiran gado kan zargin da aka yi masa na biyan kuɗin toshiyar baki kafin komawarsa fadar White House. Jagoran lauyoyinsu Todd Blanche, wanda Trump ɗin ya zaɓa a matsayin mataimakin babban lauyan gwamnati, ya ce rashin soke hukuncin zai daburta shirin karɓar mulkin shugaban na Amurka mai jiran gado, ya kuma kawo masa cikas wurin gudanar da al'amuran mulkin Amurka. A watan Mayu ne aka samu Mr. Trump da biyan wata fitacciyar mai fina-finan batsa, wadda laifin dai na ɗauke da hukuncin ɗaurin shekara 4 a gidan yari. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu salama ga bitar wasu muhimman kanin labaran da kuka riga kuka saurara. Tun da fari kun ji cewa babban bankin ƙasa na CBN ya raba lambobin da za a yi ƙarar bankin da ba sa saka kuɗi a na'urar ATM. Haka kun ji cewa a jihar Kano 'yan kasuwa sun yi alƙunutu kan rashin wutar lantarki. Daga fagen wasanni kun ji cewa Real Madrid na son ɗaukar ɗan wasan Liverpool. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa an fara yunƙurin tsige shugaban ƙasar Koriya ta Kudu. Haka zalika kun ji cewa lauyoyin Trump sun nemi a soke hukuncin ɗaurin da ke kan shugaban. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Sai wanda ya tattara mana labaran, Abda Ado Ƙofar Na'isa, wanda ya tace labaran, Labaran Isa Sharaɗa, ni da na karanto, Bilkisu Haya Ibrahim, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa nake cewa bisalam.